أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lamarin aure lamari ne wanda yake mai girman gaske. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara cewa ‘yan adam ba za su zo wannan duniya ba, kuma ba za su yaɗu a wannan duniya ta wata hanya da yadda da ita ba sai ta hanyar aure. Saboda girman lamarin aure ne addinin Musulunci ya sharɗanta cewa in za a yi aure sai da izinin iyaye da shaidu da waliyai da sadaki. Duk mu'amalar ɗa namiji da ya mace wacce take ba aure ba ce, Ubangiji subhanahu wata'ala bai yarda da ita ba. Wannan kaɗai ya isa ya tabbatar ma da matsayi da falalar aure. Aure ba abu ne da ya kamata ɗan adam ya ɗauke shi a matsayin abin rashin kulawa ba. Wajibi ne ɗan adam ya ba wa aure kulawa sama da dukkan ma'amalolinsa na yau da kullum, ka ɗauke sauran ibadoji na farilla. Za mu iya cewa mutum ya zauna tare da matarsa daga faɗuwar rana zuwa ketowar alfijir suna hira ta soyayya ko suna wasu wasanni na soyayya ya fi alkhairi da ya kwana yana ƙiyamun laili. Saboda raya sunnar aure sunna ce wacce take da ƙarfi, wacce ta dalilin haka ne za a sami wata zuriya wacce za ta yaɗu a ban ƙasa ta ci gaba da yaɗa wannan addinin. Za ka iya gano sirrin hakan idan ka kwatanta da shigowar waɗanda ba musulmai ba cikin addinin Musulunci. Ka yi wa'azi ga Kirista ko ba Yahude ko ma wani irin addini ne dai, ya musulunta ba ƙaramin abu ba ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa li'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilinka ya fi alkhairi da a baka garken raƙuma. To in ka fahimci wannan, za ka gane cewa 'ya'yan da ka haifa za su bi kan addininka ne galibi, domin zai wuya ka ga ɗa ya bauɗewa addinin iyayensa, musamman idan iyayen musulmai ne. Ina nufin zai wahala ka samu musulmi wanda iyayensa musulmai ne kuma ya bar wannan addini na Musulunci. To wannan kaɗai ya isa ka gane sirrin da ya sa na ambaci waccan magana. Don haka ‘ya'yanka waɗanda za su zo daga tsatsanka ta dalilin aure, ka musu tarbiyya su zama musulmai na gari. Wannan ba ƙaramin jihadi ba ne a wannan addinin, sama da jihadi na ƙiyamun laili a tuhajjidi da sauran ibadoji waɗanda ake ba da lada ga wanda ya aikata. Amma jahiltar hakan da rashin sanin muhimmancin hakan shine ya kai wasu ga tozarta aure. Har ma za ka samu mutum yana da iyali, zai fita tun safe ba zai dawo ba sai dare. Tun safe zai fita ba zai dawo ba sai dare. Idan ya dawo bai damu da a wani hali matarsa take ciki ba, shin tana buƙatarsa ko ba ta buƙatarsa. Abin da ya fi ba wa kulawa shine menene ya samu na duniya a fitar da ya yi, ya zauna ya lissafa ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Abin takaici, za ka samu wasu mutanen duk da irin wannan falala da daraja da ke tattare da aure, ba su ɗauki aure a matsayin abin da za su ba muhimmanci ba. Hakan ce take bayuwa ga galibi ke yawan samun rigingimu tsakaninsu da matayensu, yawan samun saɓani, ƙarancin ƙauna da so a tsakankanin waɗannan ma'aurata. Wajibi ne mai gida ya tsaya ya kula da iyalinsa. Ɗaya daga cikin irin waɗannan gafalallun mutane wanda bai tsaya ya sauke haƙƙin iyalinsa ba, dalilin gafalarsa da kwaɗayinsa ga abin duniya da rashin ba wa aurensa muhimmanci ya jawo masa tashin hankalin da inda zai sani to zai tafi ya yi ta kuka har ranar da zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wata baiwar Allah wacce ta nemi a ɓoye sunanta ta bani wani labari mai tayar da hankali, labari mai sanya idaniya ta kwarnyar da hawaye, labari mai sanya dukkan mutum mai mata ya shiga taitayinsa. Take cewa, malam, ina so a bayar da labarina amma a ɓoye sunana. Ina so a bayar da labarin ne kawai domin mutane su faɗaku, su kiyaye, magidanta su ji tsoron Allah su tsaya su sauke haƙoƙon iyalinsu. In ba haka ba za su iya jefa matansu a cikin wani hali na saɓon Allah. Take cewa yau muna da kimanin shekaru 20 da wani abu tare da mijina. Ta ce amma matsalata da shi shine tun ina cikin kwanakin amarci bai tsaya ya bani haƙƙina yadda ya kamata ba. Ta ce duk lokacin da ya fita tun ƙarfe 6 na safe ba zai dawo ba sai can dare, wani lokacin ba na yi bacci. Ba na zargin shi da cewa ko yana yawon banza ne ko wani abu. Ta ce kawai gafalalle ne, ɗan kasuwa ne.
Da ya fi ba wa kasuwarsa muhimmanci sama da gidansa. Take cewa yau da gobe tun ina dannewa a zuciyata har ta kai ga na fito na masa magana akan cewa ba na jin daɗin abin da yake, amma kuma bai kiyaye ba. Ta ce hatta iyayenmu na taɓa zuwa na kai ƙara akan cewa yana shafe lokaci mai tsayi kafin ya waiwaye ni, wadda ba zan iya jure hakan ba. Aka yi sulhu da farko-farko ya yi kamar ya gyara, amma daga bisani sai ya koma gidan jiya. Take cewa a matsayina na ɗan adam ajiza wacce take a jikina akwai sha'awa wacce kowane ɗan adam zai iya ji. Ina da lafiya, zan ci in sha, ina ganin yadda kowa yake gudanar da rayuwarsa, amma ni ban sami irin wannan rayuwar tare da mijina ba. Rashin kulawar mijina ya sa zuciyata ta riƙa neman wane ne wanda zai riƙa ɗebe mana kewa. Take cewa zan iya kiran abin da suna ƙaddara, kuma zan iya kiran shi da suna laifin mijina, domin mijina shine ya angiza ni ga faɗawa cikin abin. Ta ce akwai ƙanansa wanda yake zuwa gidana a kowane lokaci, zai zo sanda ya ga dama. Za mu jima muna hira ni da shi. Yau da gobe, yau da gobe, ban ankara ba sai na wayi gari zuciyata ta kamu da son wannan ƙanin miji nawa. Na yi ta addu'a akan Allah Ubangiji ya yaye mini wannan soyayya, domin na san sharrin shaɗan ne. Amma kuma bisa ƙaddara abin sai abin da ya gaba, maimakon abin ya baya, kullum abin ƙaruwa yake. Yau da gobe har sai da na yaudare wannan ƙanin miji, shaiɗan ya shiga tsakaninmu da shi, bai gushe ba yana lalata da ni, sai da muka shafe shekaru 2 a haka. Shekaru 2 yana lalata da ni. A duk lokacin da ya zo gidan zai aika aika tare da ni ba tare da mijin ya sani ba. Ta ce babban abin da yake damuna a yanzu shine Allah ya yi wa wannan ƙanin mijina wa rasuwa. Wannan ciwo kuma yana damuna, gashi mijina bai sani ba. Shin na iya gaya masa irin laifin da muka aikata? Babu shakka wannan labari na wannan baiwar Allah labari ne mai cike da ban tsoro da kuma darasi ga dukkan mutumin da zai ajiye mata, ya ba ta ci, ya ba ta sha, amma kuma ba zai iya tsayawa sauke haƙƙinta ba. In kuka duba yadda ta ɗauko labarin tun farko, za ku gane cewa mijinta shine silar faɗa wata cikin abin da ta faɗa. Me kake nema a wannan duniyar? Me za ka yi da kuɗi? Waɗannan kuɗaɗen a nan aka same su, kuma a nan za a bar su. Kuma don ma me kake neman kuɗin? A matsayinka na mai hankali, za ka nemi kuɗi ne don ka rufawa kanka asiri, ka rufawa iyalinka asiri. In ku har neman kuɗinka ya kai ka ga tozarta iyalinka, bal ma ya kai ka ga tunkuɗa su zuwa ga saɓon Allah, babu shakka kai ne cikakken asararre, kuma ka cika mutumin da bai san ciwon kansa ba. Da wannan muke kira ga magidanta da su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su riƙa ba wa matansu lokaci sama da komai. Ba a ce miji ya zo ya tare a gindin mace ba, kullum yana wajenta suna hira, ba shi da lokaci, ya zama malalaci ba zai fita nema ba. A'a, ya zama kana da lokacin nema, kana da lokacin zama tare da iyalinka. Amma abin bakin cikin shine wani zai yi ni a kasuwa, dare in yayi kuma ana ba zai dawo ba tun safe sai dab da magariba. Magariba tana iya ɗaura alwala ya fita sai majalisa, ba zai bar majalisa ba sai ƙarfe 8 ko 9, wani ma kuma sai 10 na dare. Ba mamaki je ya dawo ya tarar ma matar ta yi bacci, kai ta yiwu idan ta biyu ya kwanta ya ɗauko waya sai yana daddannawa. Ta za a yi namiji mai irin wannan ba zai samu tangarɗa a gidansa ba? Mace kayan ƙarauce, mace aba ce mai rauni, tana buƙatar namiji kowane lokaci a gefenta, wanda zai riƙa bata kulawa, wanda zai riƙa tarairayarta, wanda zai ɗebe mata kewa, wanda zai riƙa toshe mata buƙatunta na ƴa mace na yau da kullum. A duk lokacin da mace ta rasa wannan, yau da gobe shedan yana iya ƙawata mata ta riƙa nema kanta mafita ta kowace hanya. To don haka muna kira ga magidanta da su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala su kiyaye wannan. Matarka amana ce Allah ya rataya a wuyanka. Idan ka tozarta ta, wallahi sai ka wulaƙanta a duniya da lahira. Abu na ƙarshe da zan faɗi shine, wajibi ne ita waccan baiwar Allah, kamar da na riga na gaya mata a can, ta nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala kuma kada ta gaya wa kowa. Wannan alfasha da ta aikata tun da babu wanda ya sani, ba ta buƙatar ta sanar da wani. Kamata ya yi ta je ta yi ta istighfari, ta yi ta neman gafarar Allah. Shi kuma wancan ƙanin miji da ya faɗa cikin wancan zunubi, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin musiba ce mai girma. Ba ƙaramin rashin imani ba ne a ce mutum ya zakkewa matar yayansa. Duk mutumin da zai iya zakkewa matar yayansa, To ka tabbatar da cewa wataran zai iya zakkewa yayarsa wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƙanwarsa wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya. Domin a ɗabi'a matar yayanka ai yayarka ce. Wani akuyanci ne ya wuce wannan? Wani dabbanci ne ya wuce wannan? To saboda haka mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kuma wani lokacin tun daga gida ne ake samun matsala. Iyaye su ya kamata su riƙa tantancewa 'yan ƙannan, wato 'ya'yansu, cewa matan yayyanku ba 'yan uwanku ba ne na jini. 'Yan uwanku ne na auratayya, amma ba 'yan uwanku ba ne na jini. Bai halatta ku riƙa shiga gidansu ba irin yadda kuke shiga gidan 'yan uwanku mata na jini. Amma abin takaici, sai ka ga mutum ya ƙyale ƙannansa suna shiga gidansa kamar yadda ƙannanta za su shiga. A wani lokacin ko da mutum ya kiyaye yawa ƙannansa iyaka da shiga gidansa, sai ka ga an samu matsala. Suna cewa musamman iyayensa, ai ya bar ƙannan matarsa suna shiga, ko kuma ƙannan matarsa za su je su sake, amma nasa ƙannan ba za su sake ba. Sun manta ƙannan matarsa mahramai ne na matarsa, amma ƙannansa ba mahraman matarsa ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya hana maza, ya hana mutane shiga gidajen matan aure. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana mutane shiga gidan matan aure. Suka ce, ya Rasulullah, ya kanan miji, kaifal hamu, ya kanan miji? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhamu almaut, kanan miji ai mutuwa ne. Ma'ana zai iya zama sababin kashe aure. Wasu kuma suka ce a'a, zai iya zama sababin a jefe matar, domin inda yana shiga yau da gobe shedan yana iya ratsawa. Saboda haka ya kamata mutane su yi iyaka ga kannansu game da gidajensu. Muna neman tsarin Allah daga kowace irin fitina. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.